Gwamman jama'a ne suka halarci ɗaya daga cikin bukukuwa na auren Fatima Nana Ebi Kwacham da kuma angonta ASP Mubarak S. Inuwa, wadda ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. Bikin, wadda aka yi wa taken Kamu, ya gudana ne a ranar Laraba, inda abokai, 'yan uwa da sauran iyalai maza da mata suka hallaru a ɗakin taro na Bolton Event Center da ke Abuja domin taya amarya da ango murnan auren su. Tun farko dai amarya tare da tawagarta suka shigo ɗakin taron, yayin da shi ma angon da tawagarsa suka shigo ɗakin taro. Nan take jama'a da ke cikin ɗakin taron suka ɗeba shewa da murna ga farin ciki da suke wa sabbin ma'auratan. Bisa ga al'adar bikin na Kamu, an shirya teburai da abinci nau'i daban-daban domin yin liyafa. Kana a gefe guda masu nishadantarwa ne ke baje kolin su domin nishadantar da ango da amarya da sauran baki a wajen taron.
The beauty is still beauty. Hey. The beauty is still beauty. Tabarakallah. The man of
Eh, aure na so da ƙauna yayi riba. Fatima Titi na ta zama amarya. Biki yayi biki, ga mutane na arziki.
SP Faruk Masari ɗaya ne daga cikin abokan ango da kuma Ummi da ke zama aminiya a wajen amarya, duk sun bayyana wasu daga cikin kyawawan halayya na ma'auratan tare da ba shawarwari kan zamantakewar aure.
Gaskiya ba don yana abokina ba, ko ba don mun zo auren shi ba, misali dangi amarya su ji daɗi. Gaskiya Mubarak is one of the person da exceptional, zan iya kiran shi very exceptional. I've not seen his kind, saboda ban taɓa ganin ya fushi ba. We were together a academy, na san shi, that was 2014 har 2019 muka pass out. We are always together. I'm in squad 11, he's in squad 12. Bacci ke raba mu, ɗaki na ga ɗaki. Baya fushi, duk abin da zaka mashi bai fushi. Sannan kuma in yana tare da kai, yana zama da kai tsakanin shi da Allah. Sannan duk abin da zai iya maka gwargwadon iko, in dai zai iya maka, wallahi har bayan rai zai ma.
Alhamdulillah, amarya ba ta da problems, halayenta masu kyau ne, tana da kirki da hankali da sanin ya kamata.
Ta yi aure, saboda yau da gobe harshe da haƙori ma ana samun sabani, sai ta yi haƙuri.
To, abin da zan ba ta shawara, ta rike angonta da kyau a bisa mutunci da amana, kuma Ubangijin Allah ya ba ta zaman lafiya a gidanta, ya ba ta zuriya na gari masu albarka.
Haka zalika, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, Tima Makamashi, da ke zama ɗaya daga cikin baki a wajen taron, ta kwatanta irin kyawun halayya da tarbiyya da amarya Fatima ta samu a wajen iyayenta a matsayin nasara ce da angon yayi na samun mace ta gari.
Na farko dai na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana na bikin Fatima da ESP. Alhamdulillahi, mahaifin Fatima matsayin wana yake. Na ji daɗi, na yi farin ciki sosai, kuma sannan idan ta yi koyi da halin iyayenta, to ba abin da zai raba su sai mutuwa. Mu dai mun san mun ba 'yarmu tarbiyya yanda ya kamata. Sannan kuma ina musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, yanda muka taru haka Allah ya sa mu taru a suna haka.
Wasu daga cikin 'yan uwan amarya sun buƙaci sabbin ma'auratan da su rike sirrin juna, kana su rungumi ɗabi'an nan ta haƙuri domin cimma moriyar zamantakewar aurensu.
Na farko, san cewa suna ibada ne. Na biyu kuma, san cewa cikin auren nan haƙuri. Don ni sadda na fara aure na na farko, wanda dai kirki dai, wanda ya zama uba dai a wajena, bai taba ce min barka kaza, sai ce min sai haƙuri. Ban ji daɗi ba lokacin, amma bayan gama a ɗaurin aure, ina kwance a falo na, na ji kada na tashi daga an fasa plate, na tashi sai na tuna a kaka na yace haƙuri, na ce to, na ce ɗaya kenan.
Allah ya sa ɗakin ta ne ta yi haƙuri, don zaman aure zaman haƙuri ne. Daga zaran kai aure, haƙurin ka ya fi yawa. Allah ya ba su zaman lafiya da mijinta.
Biyo bayan bikin Kamu, an kuma gudanar da walimar amarya a ranar Alhamis, inda nan ma 'yan uwa da abokan arziki suka hallaru a farfajiyar filin taro na Bolton Event Center da ke birnin tarayya Abuja domin taya amarya murna da aurenta. Kana malama ta gabatar da nasiha kan zamantakewar aure ga amarya a wajen taron.
Sai ya ɗauka.
Ya bada amin. Yana dawowa gida ta ce mishi, "Ina abu?" Sai ya ce, "Ai na haɗu da wanda ya fi mu buƙata, ya haɗa ni da Allah, ni kuma na ga girman Allah na bashi." Haka suka yi har na kwana 3. Amma yanzu da a ce a duniyan ne na mu za mu fara miji talle kaya na da aka yi min a gidanmu shine na ɗauka na baka, wane ne ba sa ba ma in baka da tarbiyya har me ake cewa ashar.
Bisa ga al'adar waliman, an kuma ci liyafar abinci yayin taron. Daga nan birnin tarayya Abuja, Zayyad Ismail, labaran Zij Online TV.
Ba irin soyayyen da zaka je ka mallake miji na wurin tsubbace tsubbace ba fa. Akwai hanya.